Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Juma'a. Yau muna 19 ga watan Zulhajji, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a halin yanzu shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ke birnin Ankara na ƙasar Turkiya bisa gayyatar da shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya yi masa. Shugaban kasa ya kasance a wannan ƙasar ne tare da wata muhimmiyar tawagar ministoci da suka je domin dafa masa baya. A ranar jiya Alhamis, shugaban kasa ya kasance a fadar shugaban ƙasar ta Turkiya Recep Tayyip Erdogan, ya samu katakken tarbo. Bayan gaisuwa an yi wato take na kasa da taken ƙasar wato Turkiya. Daga bisani ne aka kaddamar da shagulgulan ayyukan da suka kai su a cikin wannan kasa, a kamar da za ku gani a cikin wannan bidiyon.
أهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟
مرحبا، عسكر.
40 Corps Ankara Garnizon Commander. Welcome.
Thank you.
Esselamu Aleyküm. Savunma Bakanı. Ehlen ve sehlen. Esselamu Aleyküm. Sağlık Bakanı. Altyapı Bakanı. Madenler Bakanı. Dışişleri Bakanı.
Tarım Bakanı. Enerji Bakanı. Ticaret Bakanı. Sanayi.
Come back.
Bayan lale marhabin da shugaban kasa ya samu a wannan fada ta shugaban ƙasar na Turkiya Recep Tayyip Erdogan, shugaban kasa ya jagoranci wani zaman taro na manema labarai da tare da takwaransa na ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan. A yayin wannan zaman taron manema labarai, shugaban kasa ya jaddada godiyar ƙasar Nijar kan wannan kasa ta Turkiya wadda ta yi komi domin ganin cewa ta sa ido wajen ci gaban wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman ma kan daɗaɗɗiyar wato alaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu na tun azal. A kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Nijer Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, kıymetli
Wannan taron na manema labarai da ya gudana tsakanin shugabannin guda biyu a birnin Ankara, shugaban kasa shugaban jamhuriya babban Janar Abdulrahman Tchiani tare da takwaransa na ƙasar Turkiya mai masaukin baki Recep Tayyip Erdogan. A jawabin shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani gaban al'umma, ya soma ne da yin bayani kan alakar da ke tsakanin ƙasar Turkiya da wannan kasa ta Nijar. Ya ce daɗaɗɗiyar alaka ce da ta samo asali tun a daular Usmaniya da sarki mai ci a wancan lokacin Yunus ya turo tawaga ta mutum 450 a yankin Libya zuwa Agadez domin jaddada alaka da mutunci da 'yan uwantaka musamman ma tsakanin ƙasashen, wanda ya bayyana cewa a shekara ta 1966 ƙasar Turkiya da ma ƙasar Nijar suka jaddada alaka da ke tsakanin ƙasashen har zuwa ranar 8 ga watan Janairun 2013, wanda shugaba mai ci a hali yanzu na ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan, wanda a wancan lokacin 2013 yake a matsayin shugaban gwamnatin ƙasar Turkiya wato Prime Minister, wanda ya jagoranci ita wannan muhimmiyar tawaga da ta zo domin jaddada alakar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Turkiya, wadda ta sanadiyar ita wannan alaka ta bakin shugaban kasa ba shakka ƙasar Turkiya ta yi abin a zo a gani na bayar da gudunmuwa kan ci gaban wannan kasa ta mu ta Nijar. Ya ce ba shakka gwamnatin ƙasar Turkiya a hangenta shine kullum ƙasar Nijar ta bunƙasa kan fannoni iri daban-daban, kama daga abin da ya shahi sha'anin kiwon lafiya, sha'anin ilimi, noma da kiwo, makamashi, gine-gine da sauran ayyuka na jin kai zuwa ga al'umma. Wanda ma ya bayar da misalin cewa a 2013 ƙasar ta Turkiya ta gudanar da aiki na gine-ginen musamman ma makarantu, musamman ma jami'ar Santa Ma'arif, da a hali yanzu sama da ɗalibai 'yan Nijar 1,500 ne ke amfana a cikin wannan jami'a, da kuma gidan asibiti na Hospital Turk da a hali yanzu mata ke ci gaba da samun kulawa a fanni iri daban-daban kan abin da ya shahi sha'anin kiwon lahiya. Ya ce ba shakka ƙasar Turkiya ta taka rawar gani kan taimaka ma Nijar a fannoni iri daban-daban, kama daga kayayyaki na yaƙi tun daga na sama da zuwa na ƙasa. Ya ce kuma ba shakka dukkanin waɗannan kayayyakin ƙasar Nijar na amfana da su ta yadda za ta gudanar da aikin ta wajen murƙushe masu tayar da ƙayar baya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ta hanyar tabbatar da tsaro da magance dukkanin ƙalubalen da ake fuskanta kan fannin tsaro da samar da zaman lahiya da gina cibiyoyi iri daban-daban. Ya bayyana cewa ba shakka ƙasar Nijar na amfana da waɗannan kayayyaki na gudunmuwa da ƙasar Turkiya ke ba wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ya ce ba shakka ƙasar Nijar ba za ta taɓa manta da irin waɗannan gudunmuwar da ƙasar Turkiya ke yi. Kuma a hali yanzu ita wannan ziyarar da ya kawo a cikin wannan ƙasa da za ta jaddada ayyuka masu kawo ci gaba zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma ƙasar Turkiya, ya isar da sahihiyar godiya zuwa ga shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan. Ya kuma jaddada cewa ba shakka yana tare da wata muhimmiyar tawaga ta ministoci da za ta gudanar da aiki tukuru tare da takwarorinsa na ƙasar Turkiya da kuma 'yan kasuwa da suka zo domin su ma su samu ƙarin basira da fasaha zuwa ga takwarorinsu 'yan kasuwa da ke cikin wannan ƙasa ta Turkiya, wanda zai ba su damar gogewa kan yadda za su kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa a yanayi na zamani. Ya jaddada cewa kuma yana fata ta hanyar ita wannan ziyarar Magabata na ƙasar Turkiya za su yi komi domin ganin cewa burin su na kawo ci gaba na alkhairi a cikin wannan ƙasa, musamman ma akan gwagwarmayar da suke yi. Ƙasar ta Turkiya tare da wannan tawaga za su bayar da sakamako mai kyau a wannan ziyara. Bayan shi ne kuma har ila yanzu shugabannin guda biyu suka jagoranci wani zaman taro na rattaba hannu kan yarjejeniyoyi iri daban-daban da za su kawo ci gaba zuwa ga ƙasashen guda biyu, musamman ma inda aka rattaba hannu kan yarjejeniyar da za ta bunƙasa harkar ilimi, kan wato sha'anin ilimi 2026 zuwa 2030. Ƙasar Turkiya za ta wato taimaka ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar kan sha'anin ilimi da abin da ya shahi ƙarfafa kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu, sha'anin wato kiwon lahiya, musamman ma babban asibitin nan na Turki da ke nan babban birnin Yamai ne da za a ƙarfafa shi. Shugabannin guda biyu ba shakka sun bayyana gamsuwarsu da jin daɗin su kan yadda wato wannan taron ya gudana cikin yadda ake so, bisa kan yadda ƙasashen guda biyu za su ribanci wa'annan yarjejeniyoyi da za su kawo ci gaba mai ɗorewa zuwa ga dukkanin al'ummomin. Ba shakka kuma wannan wato ziyarar aikin da ta kai shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani tare da wannan tawagar da ke dafa masa baya sun kasance ne bisa gayyatar da shugaban ƙasar Turkiya ya yi musu, Recep Tayyip Erdogan. Kuma a hali yanzu shugaban kasa na ci gaba da gudanar da wannan ziyarar aiki a ƙasar ta Turkiya, musamman ma a birnin Ankara na ƙasar ta Turkiya. Albarkacin ita wannan ziyarar aikin da ta kai shugaban kasa, shugaban jamhuriya babban Janar Abdulrahman Tchiani a birnin Ankara na ƙasar Turkiya, shugaban kasa ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da gananaki iri daban-daban, inda ya gana da wato PDG na kamfanin na cewa da FD, wanda ya zo domin ganawa da shugaban kasa. Wannan kamfanin da yake a matsayin mai saka jari zuwa ga wato kamfanin da ma masana'antu. Wannan ganawar dai ya yi ta ne tare da wato tawagar ministocin da suka dafa ma shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani baya a wannan ziyarar aikin da ta kai shi a ƙasar ta Turkiya. To da fatan Allah zai sanya alkhairi a cikin wannan ziyarar aikin da ta kai shugaban kasa a wannan kasa ta Turkiya, da fatan kuma za a dawo lafiya. Idan mu dawo nan babban birnin Yamai, inda a ranar yau innan ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Prime Minister ya gana ne da wakilin bankin cigaban ƙasashen Afirka cewa da BAD, wato Mamadu Tunkara, wanda ya zo domin ganawa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine kan muhimmin waɗansu ayyuka da ake da nuhin gudanar da su a yankin jihar wato Damagaram, musamman ma a yankin Murya, kan samar da ruwa da kuma cigaba mai ɗorewa a wannan garin na Damagaram. Wato a hirarsa da manema labarai, Mamadu Tunkara ya bayyana dalilin zuwansa a fadar Prime Minister, kuma ya bayyana jin daɗinsa daga musuwarsa kan yadda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya tarbe su hannu biyu tare da wato tattaunawa kan yadda za a bi, musamman ma hanyoyin da ya kamata a bi na ganin cewa an gudanar da wannan aikin cikin tsanaki a matsayin wannan bankin na BAD da zai wato saka hannunsa a cikin wa'annan ayyuka na alkhairi, musamman ma a yankin Damagaram. Idan mun je zauren majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta CCR, inda a ranar yau Juma'a ne mataimaki na farko na shugaban majalisar CCR, Farfesa Isuhu Katambe, ya jagoranci wayansu ɗalibai da suka gudanar da ziyara a wannan zauren na majalisar tuntuɓar juna. Wannan ɗaliban dai na wato da ke karatu ne ɓangaren aikin jami'an tsaro. Ɗaliban da suka fito a cikin ƙasashe daban-daban da ke ɗaukar karatunsu a cikin wannan ƙasa, musamman ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar da ɗalibai na ƙasar Mali da na Burkina Faso da na ƙasar Chadi da na Kamaru da na Congo da na Guinea Conakry. Wannan ɗaliban dai sun zo ne a wannan zauren majalisar tuntuɓar juna bisa rakiyar Laftana Kanal Abdullahi Bongere, wanda yake a matsayin kwamanda na Ifofan, wanda ya jagorance su domin gudanar da ita wannan ziyarar gani da ido kan yadda majalisar wato tuntuɓar juna ke gudanar da aikin ta kan iyawa da ƙwarewa da kuma sanin makamar aiki. Ɗaliban na fatan ganin cewa a albarkace ita wannan ziyarar aikin za su samu wato cikakken bayani kan yadda ake tafiyar da aiki.
Ba shakka kuma sun samu gamsuwa a kamar yadda Farfesa Isu Katambe, mataimaki na farko na shugaban majalisar CCR, ya yi ƙarin bayani cewa ba shakka ɗaliban sun samu gamsuwa kan yadda aka fayyace musu zare da abawa kan irin yadda suke tafiyar da aikinsu, kuma yana fatan wannan zai zama abin koyi a gare su, musamman ma da sauran ɗalibai da ke karatu a wato fannin jami'an tsaro. Sun bayyana gamsuwarsu da jin daɗin su kan yadda aka tarbe su hannu bibi a zauren majalisar tuntuɓar juna ta CCR a wannan rana ta Juma'a. A ranar jiya Alhamis a hukumance jirgi na farko wato ɗauke da mahajjata 305 suka sauka a nan babban birnin Yamai a hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani. Ministan da ke kula da wato sufuri ne, Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, ya tarbe su a wato a saukarsu a hilin jirgi. Ministan ya bayyana gamsuwar gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani kan yadda mahajjata suka wato gudanar da roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da tsaro da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Mahajjatan sun bayyana jin daɗin su kan yadda gwamnati ta kula da su tun daga nan gida 'yan Nijar har zuwa ƙasar Saudiya da ma dawowar su, a kamar da suka yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Haji alhamdulillah, mun ƙara haji lami lafiya. Duk abin da aka yi wa duk mun yi. Mun yi roƙon ƙasa. Mun ce ƙasa Allah shi ba ƙasa zaman lafiya. Allah shi ka kuma noma, shi ka noma mai albarka kuma. Mun ce Allah shi ba mu ƙasa mu zama lafiya.
Alhamdulillah, an gode ma Allah, mun haji lafiya, mun dawo lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Babu wani kuskuren da muka samu gaskiya dangance ga wannan aiki, mun shi lafiya, mun ƙare shi lafiya. Ɗan kurakuran da za a ce an samu gaskiya ba wasu ba ne, ba su taka kara ta karya ba. Fi sabilillah, daga dai ɗaiɗaiku daga cikin ajan wanda suke tahe da mu ba su san yawan tambaya, mu kuma ba mu san abu ba, kuma ba za su ce idan ka tambaye su ba za su tsaya ba su abin ga ɗinka, sai a ce ba a sani ba, a sani ba. Amma ɗaiɗaiku daga cikin su akwai wanda kuma suna fahimtar mutane. Fi sabilillah, wannan ne kaɗan ni dai ɗan kuskuren da na gani kaɗan daga ciki insha Allah. Ha? Alhamdulillah, ai ita ce farko. Ai ƙasar mu ita ce farko, inda ba ta zama lafiya za a yi, ai ba za mu zo ba, za mu so ma mu zo ba a nan gurin. Fi sabilillah, alhamdulillah, mun ta roƙon mu ƙasar mu, kuma na ji mutane da yawa suna roƙon mu ƙasar su zaman lafiya. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ƙara mu zaman lafiya da ci gaba na al'umma.
Gidauniyar ceton ƙasa ta Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie wato FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma waɗanda suka riga suka aminta suka ba da yardar su kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da ya kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da kowanne ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da tashi gudunmuwa domin saka waɗannan kuɗaɗen a fannin tsaro da taimaka ma 'yan rabana atina da ke cikin halin kakanikai. A koda yaushe shugabar gidauniyar ke karɓar gudunmuwa daga hannun al'umma. A ranar yau innan Juma'a ma wasu daga cikin mazauna birnin Yamai sun je a cibiyar wannan gidauniya ta FSSP domin ba da tasu gudunmuwa. Bayan sun bayar da tasu gudunmuwa, sun bayyana jin daɗin su tare da kira zuwa ga dukkanin al'umma da su ma su yi koyi kamar yadda suka yi. Ga abin da suke cewa.
Kiran da shugaban ƙasarmu ya yi da mu, da ce duk wanda yana da niyya, yana da dala 20 ne, in nawa ne ma gare ka kana iya sa don a yi ma ƙasa aiki. To wannan ne ya kawo mu yanzu muka kawo namu haɗin kai da abin da muka kawo jika 50, ta cewa mun kawo wannan na contribution. Kenan duka abin da muka samu, abin da muka kawo shine muka aikata yanzu, muka ba da yanzu don saboda kiran da shugaban ƙasa ya yi gare mu. To har ila yau kuma akwai wani takarda na nan da na kirkiro bisa kan ina da niyya in Allah da Allah kai muna rai ga wata da muke ciki, yau muna da kwana 6. In Allah sa wannan wata ya kai kwana 20, in Allah da muna kira ga 'yan kasa waɗanda marayu a zo a taimaka musu bisa kan aikin da nake medicine traditionnel. Abin da muna yi jika 5, mun ga dama mu ce su kawo dala 20, dala 40, shine za mu haɗa kuma mu kawo mu taimaka mu ƙasa kamar haka da ikon Allah. Allah ya ba mu ikon yi.
Mun zo amsa kiran Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa. Muna kira ga sauran groupement su yi kamar yadda muka yi, su sa hannuwansu cikin juna, su kawo kaɗan insu domin mu taimaka ma ƙasanmu, saboda abin nan da za mu taimaka ma kanmu ne za mu taimaka. Muna roƙon Allah ya kama ƙasa zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allah ya taimaka ma sojawan ƙasanmu, ya hauda su bisa maƙiya. Mun kawo jikka 50. Mun kawo jikka 50.
Bisa kan commune 2. Mu ne groupement Wayborey Ma Zaada.
Yau abin da ya kawo mu nan, taro da an ka ci, Président de la République ya ce wanda ya iya duk wata ya ba da dala 20. Mu tun da farko har zuwa yanzu har gobe muna ciki. Mun kawo jika 113. Insha Allah kuma muna so mu ƙara fiye da haka nan.
Muna gode ma Allah. Bayan wannan muna gode ma Tchiani. Tun da dai shiga shi, masha Allah, mu mun godewa. Kuma muna kara ma sojawan Niger, Allah ya tsare su. Yaron gani ke bai da lahiya, da an gane shi ma bai da lahiya. Hôpital zakuwan mu farko ma muna hôpital ne, ya masa sai ni kawo shi. To, duk inda yake dai Tchiani, Tchiani, tun da shiga Tchiani da Allah ya sanya soyayya shi. To akai magana shi wajen Tchiani yake, don Allah yana so ya gani Tchiani. To muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mu 'yan Niger, duk inda sojawan mu yake Allah ya tsare su, Allah ya raba mu da mugayen mutane.
Idan mun je a jihar Tawa, inda a ranar yau ne aka kaddamar da wato bikin nan na zuga sallar Adar da ke gudana a kowace shekara, kuma wannan shine karo na huɗu wanda ake shirya shi bisa jagorancin mai martaba sarkin wato Tawa, Alhaji Adu Musa. Bikin an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Tawa, Kanal Manjo Suleiman Ahmadu Musa. Abokan aikin mu na jihar Tawa, Abdulrahman Isaka da Muhammadu Agumu, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A fadar masarautar sarkin Tawa nan ne ake gudanar da shagulgullan zuga sallar Adar karo na huɗu da mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa yake shiryawa. Shekarar bana a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa take. Alƙarya iri-iri ce dai sarki ya shirya, inda an ka samu halartar tururuwar al'umma, 'yan uwa da aminan arziki na nesa da na kusa, sa'annan kuma hukumomi na bariki da na gargajiya, wakilan jama'an tsaro. Abin ya kawo armashi da ban shawa sosai. Zuga sallar Adar sallah ce da ake girmamawa a cikin kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, ana nuna al'adun gargajiya, al'adun gado na tarihi a cikin farin ciki da murna. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa ya yi godiya matuƙa zuwa ga kwamitoci daban-daban da sun ka tsara wannan sallah ta zuga, kuma tare da kan gaisuwan magabata na koli na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'armée Abdourahamane Tiani da firaminista shugaban gwamnati Lamine Zeine. Bayan gwamnan jihar Tawa sai mun ka saurari shugaban da'irar birnin Tawa Sahabi Musa, ga abin da ya ce.
Ita sallar nan ta zuga ta haɗi abu kala-kala. Na farko, akwai sarakan da za a naɗawa. Na biyu, akwai al'adunmu na gargajiya da za a gwadi. Shi wannan abubuwan duka guri guda ne, saboda ya kamata mu tuno da al'adunmu na dauri, mu tuno da menene masarautarmu ta ƙumsa, don ko da wani lokaci a riƙe zumunta, a riƙe zamantakewa mai ɗaurewa.
Shi ma daga nashi waje mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa ya yi nashi jawabi tare da isar da godiyar shi zuwa ga ilahirin al'umma da sun ka halarci wannan sallah kamar haka.
Muna godiya da irin wannan jan hali da jan ƙoƙari da kuka yi, kuka ba mu goyon baya 100%, hamma da mai martaba gwamnan jihar Tawa, Allah ya kawo shi nan cikin wannan bagire da ya nuna ma mutane farin cikin shi da goyon baya ne ga irin wannan al'amari na zuga sallar Adar. Lalle ita zuga sallar Adar aba ce wadda muka gada kakanni da uwaye. To kuma sai ya zan Allah ya kawo ta cikin lokaci wanda ya kamata mutane su yi tunani. Muna yin wannan ne cikin kwanciyar hankali.
Bayan nan an yi dai jawabai daban-daban. A ƙarshe dai mu ƙara tuna muku da cewa ita dai zuga sallar adar za a ɗau tsawon kwanaki guda 3 ana yin ta. Takenta shekarar bana shine bunƙasa haɗin kai, zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin al'ummar ƙasar Nijar.
To madala masu kallon da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bin labarai. Amma a hali yanzu a madadin Abdu Saini da ke kan gidigam shine ya sada ni da ku. Hadiza Gado Salai ta haɗa hotunan, ni kuma ni shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da arziki da wadata da cigaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da yake IOS da ma ƙasar Turkiya. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, assalamu alaikum.